Ga mace ga ya ce kai mana ya zaka kuma dole in hana ka aikata munkari, kana wa'azi kenan? Ce eh. Ce to zan kai ka gun sarki. Ce ka kai ni mana. Saboda sai kai shi gun gwamna. Gwamna ce to ai malam kai kafi ƙarfin ai maka haka, ni ba zan iya ba. Abinda za a yi a kai ka gun khalifa. Ce a tafi mana, baka tsoro? Ce tsoron me? Aka kai shi gun Khalifa Ma'amun, ya tadda shi yana ta subhanallah subhanallah. Shikenan sai ce kai ne Al-Fadl ibn Amru ibn Hamad wanda aka fi da ainihin ibn Duke? Ce ana huwa. Sai ce ku ba shi ruwa ya alwala. Malam yi alwala. To tambaya ce ta dace da wannan tambaya akan rabon gado ne ita ma tambaya. Ya ce me za ka ce idan mutum ya mutu bai bar kowa ba sai baban shi da uwar shi, menene rabonsa na gado? Sai ce uwa tana da thuluthi ne, ɗaya cikin uku. Ba ka Ƙur'ani ya faɗa ba? Ɗaya cikin uku. Shi kenan kawai abin da ya rage uba ya tattare sa a aljihu. Asibci kenan. Menene asibci? Duk mai rabo ya kwashe, abin da ya rage wanda ya fi cancanta ya ɗauka. Cikin masu asibiti na gamu guda huɗu jiya: ubuwa, bunuwa, umuwa da kuma ukhuwa. Tayyib, ya ce to shikenan na ji Imam ka ba da amsa. To amma idan shi wannan mutumin da ya mutu ya bar uwa da uba ne da ɗan uwa fa? Ya ce ɗan uwan ba shi da komai a rabon gado, ko da uwa ɗaya uba ɗaya ne. Uwa dai still tana da 1 over 3, tana da sulusi, abin da ya rage uba ya kwashe. Khalifa ya yi haka, ya ce to me za sai dai ya kamo shi ya cancanta ma ya wa'azi, yana da qualification ko ba shi? Sai fito masa ta hanyar rabon gado. Ya ce idan 'yan uwa ne guda biyu, to a nan uwa za ta tashi daga 1 bisa 3 zuwa 1 bisa 6. A sudus mutum biyu shi ne sudusi ko 1 over 6. Sai Ma'amuni ce da shi to ina zuwa, wannan fahimtar ita ce duk malamai ke kai? Ce a'a. Ya ce kakanka Abdullahi ɗan Abbas shi baya kan wannan fahimtar. Shi cewa ya yi ‘yan uwa biyu ba su kai su cire uwa daga samun sulusi ba sai sun kai uku. Amma duk sauran malamai su akan guda biyu. Ya ce fahimtar kakanka kenan, sai sun kai uku. Daga nan sai Mamun sai ya miƙe, sai ce man yastati an yamna mithlaka min alwa'az, mutum irinka ai ba su muke nufi da hana su wa'azi ba, waɗanda suke abin ne da ka babu ilimi. Sai ce kai wali, rubuta sak takarda cewa na yi izini ga ainihin al'imam Fadl ibn Amru ibn Hamad ibn Dakin, kirarin shi kenan, ya izin nas. To kaga amsar ta shigo kenan. Kuma haka abin yake, idan mutum ya mutu ya bar 'yan uwa biyu, ba mu ce sai shaƙiƙai li abai, 'yan uwa biyu da uwa da uba, to uwa ba za ta sami 1 over 3 ba, sulusi ba, a dalilin samun mai madalla, sai a cire ta zuwa ga samun sudusi, ra'ayi mafi yawa. Amma gun ɗan Abbas sai sun kai uku. To fatawar mu kenan. Akwai wata tambaya? To a gurguje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa lafiya. Yake cewa dattijo ne ɗan shekara 70 ya ɗora ma a kai. Ya ce idan ya tashi da azumi ciwon kai da jiri yake ɗibansa. Menene hukuncin ci gaba da azuminsa?
To shekaru da ka ambata na wannan dattijo na iya zamantowa dalili da zai hana shi azumin yadda ya kamata, sai hukuncinsa ya koma wa allazina yutiqunahu fidya. Kalmar yutiq daga itaqa ne ai.
Waɗanda za su iya azumin da wahalar gaske saboda shekaru ko saboda dalili dai, to su duk lokacin da aka sha ruwa su ba da abinci. Amma ciwon kai kawai yake yi, na ce kawai ne domin yaro ma zai iya ciwon kai ɗin. Ina ma da wani abu ne da ya wuce haka, in ya fara azumin saboda shekaru zai je ya faɗi, ba shi da laka a jiki. In dai shekaru sun kai wa mutum ta yadda ba fa zai iya ba, to shi ya tashi daga misali maganar rama azumi, sai dai ya ciyar. Don haka in har tsufan shi ya kai a ce haka yake kwata-kwata, malam ba fa zai iya ba kawai, shikenan sai ya tashi daga ramawa ya kuma zuwa ga mai ciyarwa. Da zarar rana ta faɗi sai nemo abinci ya bayar. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da cewa wanda ya tabbata ba zai iya tarawa a farkon lokaci, kuma farkon Ramadan ya ciyar lokaci guda.
To wannan zaɓi ne ga mutum. Idan ya san ni fa hukunci na ciyarwa ne, duk kwanakin nan zan ciyar ne, da haka bari in tattara abinci na mutane adadin watan in ba su kawai. Misali ce a kira mai almajirai mabukata mutum 30, kowa kwanon abinci ɗaya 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 ɗaya, yana tunanin kwano ɗaya rana ta farko, ta biyu, ta uku, har zuwa ƙarshe. Haka zai yiwu in yayi yayi shine ajza'a, amma ba shi ba ne mafi alkhairi, saboda baka san gobe ba. Ya za ka yi wai riga malam yake cewa ne masallaci, ko da dai malam yana da kyau ka riga shi masallaci ka yi nafila ai kafin malam ya masallaci. Amma a nan dai yayi gaggawa, kyan shi ya bari tukun ya ga goben tukun. Wanda zai yi wannan ya tara na mutane da yawa shine wanda lokaci azumi ya riga ya wuce, bai ciyar ba, bashi a kan shi, sai tara adadin. Kun gane? Amma kai da kake da possibility, yiwuwar gobe Allah ya cire maka larura, to me naka na bayarwa? Araftum? Allahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yar uwa tana fatan alkhairi ga malam.
Jazakallah khaira, jazakallah khaira.
Take cewa al'adar ta ce take mata wasa. Sai ta zo da safe ta ɗauke, ba za ta sake dawowa ba sai cikin dare. Take cewa to ya za ta yi da azumi ma?
Idan al'ada tana irin wannan kwan gaba kwan baya, abubuwan da za mu lura da su kamar haka. Na farko, ki dai san al'adar ki a wata kwana nawa kike yi, dole ki san wannan. Na biyu, abu ne muhimmi duk ya mace ta iya ta jinin al'ada dai kun san jini ne mai duhu-duhu, ba ja ba ne car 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 misali. Sannan kuma inda hali ta san al'ada irin ta tsararrakinta, 'ya'yan shekarunta. In ta san wannan ba ta da ishkali. In ya zo mata lokacin shan ruwa ya ɗauke zo mata, hukuncin da za ki ɗauka shine in dai ya zo, da zaran ya zo kin san shine, ba ki da maganan ki azumi. In ya ɗauke shikenan, haka za ki tattara har kwana 15. In ya wuce ki rabu da shi, ba shi hukuncin jini kuma kenan. An fahimta? Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq. Jelar raƙumi yau zan fara ne a gurguje da wani hadisi da manzon Allah ke cewa, annabi yana cewa, ya ce khalifanci irin na annabci duka duka shekaru 30 ne. Ma'ana bayan annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, masu khalifanci a bayan shi shekarun khalifancin duka duka shekaru 30 ne. Haka ya tabbata, ana ji ko? A hadithin Abu Dawuda, hadisi mai lamba 4646. Khilafatun nubuwa 30 sanatan thumma yuti Allahu al-mulka ko mulkahu man yasha. To nan malamai sai suka ce wannan hadisi na nuna maka, na ƙara tabbatar maka da gaskiyar annabcin manzon Allah. Ya faɗi magana ne kafin ya bar duniya alaihi salam, kuma da ya bar duniya ɗin shekara 30 cur abin da ya tabbata ke. Sayyidina Abubakar, idan ka kalla Ya yi shekara 2 ne da wata 3 da kwana 10. Umar shekara 10, wata 6, kwana 6. Uthman shekara 11, wata 11, kwana 9. Sayyidina Ali shekara 4, wata 9 da kwana 7. In ka tattara adadin da kuma khalifancin Alhassan da ya wata 6, zai baka shekara 30 cur. Daga nan abin ya zama mulki kuma. Kun fahimce ni? Sayyidina Hussein ai bai yi ba ai. Tun daga abin da ya faru da shi a Karbala ko Karbila, amma Karbala shi ne suna. To, wanda ya zama khalifa na farko shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar, ya salam, babban mutum. An ce mutum ne mara jiki, ba shi da naman jiki sosai, amma sai aiki. Ga ƙarfin zuciya, ka gan shi range-range, taɓa ka ga bala'i. Manya mutanen manzon Allah. Kuma sun ce yana da ɗan sanko mai kyawun fuska mana. Shi ne mana atiq, mana wanda yake good looking. Shi ne mana atiq, ba Atiku ba, atiq sunan kenan. Ka san mu ne muka ɗan muke ce Atiku, to kuma na Hausa ne, amma asali gaskiya shine Atiq da Q ne. Suna ne Bahaushe ya canza yake ce Atiku ko? To ana kiran shi Siddiq, ana kiran shi Atiq, ana kiransa Al-Awwab, ana kiransa Al-Atqa, ana kiransa As-Sahibu. Title ɗinsa guda biyar. Idh yaqulu li sahibi. Yayi khalifanci wannan adadin shekaru. To, bayan manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, wannan jelar raƙumi kenan a gurguje. Malam, sai aka gamu da fitintunu iri-iri. Larabawa da yawa suka yi ridda, suka ce, "A manzon Allah ya bar duniya, to kun ɗauka ba zai rasu ba? Afa in mitta fahumul khalidun?" Wala wasu suka bar musulunci outrightly, suka yi ridda. Wasu suka ce su za su yi musulunci amma zakka ne ba za su ba. Su kuma suka ce su sallah ce a ɗauke musu. Wasu abubuwa iri-iri. Har sai da ta kai wasu daga cikin sahabbai abin ya daki zuciya, suka ce, "Ya za mu yi da musulunci?" Ya ce, "Muna nan ala ma tarakana alaihi Muhammadun." Malam ya aika da sojoji, cikin ƙasa da wata 2 sai da ya kwantar da duk wani irin revolt da aka yi. Haka malamai ke cewa Allah ya kawo musulunci ɗauki da As-Siddiq lokacin ridda, kamar da ya kawo musulunci ɗauki da Ahmad ibn Hanbal shaibani a lokacin mihna. Musulunci na buƙatar mazaje, yana buƙatar tsayayyu. To, wannan kenan. Amma kaga bayan manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam da shekara 2 shi ma ya rasu. Babban mutum. An ci ƙasashe da yawa sun shigo cikin Islam zaman Abubakar Siddiq. Babban aikin shi kwantar da fitinar ridda. Annoba in ta taso ta irin wannan ba a wasa da ita. A kai mata hari nan take inda za a cizge ta. To sai littattafai suka yi yawa suna rubutu kan tarihi, ƙarya ne wasu daga cikinsu. Ɗaliban ilimi, zan gaya muku littattafai na tarihi wajen guda tara, ku nisance su a gurguje. Littattafan Abbas Mahmud Akkad mai suna Abqariyatu Muhammad, haka isa suna, Abqariyatu Umar, Abqariyatu Khalid da sauransu. Kisoshi da yawa, hadisai na ƙarya rubabbu ne, kuma da hankali da su ɗaliban ilimi musamman. Na biyu, littattafan Khalid Muhammad Khalid, Rijalun Haular Rasul. Shi ma shigar da shirme da yawa a ciki. Zan ba da shawara ga ɗalibin ilimi gaskiya ya karanta littattafan Khalid Muhammad Khalid ba. Na uku, wato Muruju Zahabi wa Ma'adinul Jauhar na Al-Mas'udi. Shi wannan ɗan Shi'a ne dama. Ana to masa da shi'anci, ya sa da yawa game da tarihi littafin. Na huɗu, littattafai na wani Kirista, abin mamaki, Kirista ne. Sunan shi Georgi Zaidan. Kirista ne. Shi ya rubuta littafin At-Tamaddunul Islami, The Islamic Civilization.
Sai cuɗa ƙarya da gaskiya. Kai ɗalibi sai ka ce, masha Allah, ina ai halawar, ka gane ko, guba ce ya yaɓe ta da wato halawa. Kana shan zuman kana limshi, da ta ƙare halawar sai ka je ga guba ɗin sai a ta. To a mai da hankali, musamman ɗalibai da suke rubuce-rubuce na research a jami'o'i, rasa'il al-akademiyya, ilmiya, lisans, majistar, doktor wa haka. Kada kawai Allah Allah ka samu kwali ka je ka karanta abin da yake zai iya kashe ka baka sani ba. Ka nemi ilimi, ba kwali muke magana, yana da amfani, amma labudda an takuna mudaqqiqan mutamayyiz. Araftum? Tayyib. Baya ga shi, littafi na gaba, saboda mu je ga karatu, shi ma nan karatun ne. Akwai littafin al-Aghani na Abil Faraj al-Asfahani. Shi ma akwai matsala cikin abin da rubuta. Ba mu ce komai laifi ba ne, amma akwai wato kurakuran sun fi yawa. Sannan littafi na shida, Aqdul Farid na Ibn Abdurrabbi al-Andalusi. Littafi ne na adab, amma sai shigo da tarihi kuma ya kwaba da yawa wanda ya cakuɗa fari da baki, zare ya hada da abawa, bai rarrabe tsakaninsu ba. To a mai da hankali. Na bakwai, littafin Al'imamatu wasiyasa, wanda aka yi ƙaryar dangantawa ga al'imam Ibn Qutayba Dainuri. Ibn Qutayba malamin sunna ne. Wallahi ina tabbatar muku wannan littafin, ko ni wata ran a birnin Gombe a masallacin Gwallaga ne wata lecture, zai kai shekara kusan 10 yau. Ina bayani kan wato jagoranci a musulunci, sai na ambaci littafin nan, na danganta shi ga wannan malamin. Wallahi wani ɗalibin ilimi ne ce, akramakallah, littafin nan ba ƙarya aka yi masu, ba nashi ba ne. Kuma na bincika na ga maganar shi gaskiya ne. Insha Allah ya saka maka da alkhairi, ka na bahar da ni. To haka abu yake, kar ka ji wani kai wani ne, kai ba kowa ba ne. In gaskiya ta zo, ko da ɗan da ka haifa ne. Shi ilimi ba shi da shekaru ai, ba shi da kuma geography. Ilimi ilimi ne kawai, ka sallama mai kawai. Saboda haka wannan littafi na Al'imamatu wa Siyasa wanda aka danganta mai Ibnu Qutayba ƙarya ne, shi'a suka rubuta saboda tallata abin da suke kai na barna, yi sabon annabi ƙarya. Ɗaliban ilimi kuma da hankali da littafin. Littafi na takwas, littattafan Ɗaha Hussein. Kowa san shi, makahon nan adibi mutumin Masar wanda ke ƙoƙari wai koyi ma Qur'ani gyara ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali, Aliyun wa Banuhu da Ma'arakatul Jamal, ya faɗi zantutuka ghafs wa samin min jinsil mawquza wal mutaraddiya wa nutuma aql as-sabr. Su ma a mai da hankali da su, musamman masu shiga intanet. Littafi na littafin Nahjul Balagha na ainihin Ar-Radi, shi ma haka, da wanda Ibn al-Hadid ya mai sharhi, duk waɗannan a kiyaye su. Kila ka ce, to malam, littafan da muke sani duk ka kore su, ya za mu yi? Sun ce da kai ga badil. Karanta littattafai irin haka, littafin Tarihul Umam wal Mulk Imam Tabari, Imam Tabari, Imam al-A'imma. Sai dai shi ka mai da hankali, yana koro maka ne ka kiyaye isnadinsa. Dama cewa yi zan kawo muku abin da na gani ne, wanda ya inganta ya inganta, bai inganta ba ka je ka bincika. Na biyu, littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir. To kaji maza kenan waɗannan, hankalin ya kwanta da su domin Allah ya sharrafa su, ya ɗaga su a fagen karatu. Ya kai ɗalibi, kama yi tanadin kuɗi, kai asusun gata ka sai irin waɗannan littattafan. Eh wallah. Na uku, littafin Tarihul Islam na al-Imam Zahabi. Na biyar, Al-Khilafatur Rashida wa Daular Umawiyya daga cikin Fathul Bari na Sheikh Malami Yahya ibn Ibrahim al-Yahya, da kuma ainihin Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarikh at-Tabari. Na biyar, littattafan malamin nan mutumin Libya, kai malamin nan ya kai malami, ad-Doktor Ali Sallabi, mu'asir, yana raye yani, masha Allah. Sai da ya littafi akan Abubakar da Umar, kuma kowane rindime mai ina da mujallar ɗinsu misali, kuma sai da kowane ilimi ba shi haƙƙin shi dangane tarihin sahabbai da shugabanninmu. Saboda idan baka karanta daga asali ba, sai aka maka rubabben tarihi, a ce da kai Sayyidina Abubakar ai ya mari na Fatima, ya karya mata kaza kaza kaza, ai ta ƙarya ana yaɗa mutane. Allah ya kiyaye.
Na bakwai, ka samu littafin Huqbatun min at-Tarikh na Dr. Usman Al-Khamis, mutumin Kuwait. Mun karantar da shi ga ɗalibai a nan. Na jin ba mu karisa ba, wani ke ce da su ku zo mu samu mu kammala. Allah ba mu ikon kammalawa. Na bakwai, Tahqiqu Mawqif as-Sahaba min al-Fitan na Dr. Mahmud Mahzun, matsayin sahabbai lokacin fitintunu na shi wannan malami. Shi ma littafi ne muhimmi, in ka same su ba ruwanka da waɗancan wanda suke ba su dace a dazu. Sannan na takwas, Asrul Khilafar Rashida na Dr. Akram Diya Al-Umari. Wannan professor ne na ilmin hadith a jami'ar Madina, mutumin Iraq ne, ina jin ya rasu yanzu, amma subhanallah, malami ne sahibul qalam sayyal. Kuma zai baka da dalili ya kai inda ya kamata a kai bayani na ilimi ba tare da cakuɗe ko son zuciya. Sannan kuma akwai yani na tara, At-Tabaqatul Kubra na Muhammad ibn Sa'ad At-Tabaqat. Waɗannan fuskoki ne na littattafai masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a damu da su madadin waɗancan. Wannan na kawo shi ƙarƙashin mai ƙarƙashin jelar raƙumi. Za mu ci gaba, aya ta 60 da nawa ne a rama? To, iqra, wabillahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Aya mai lamba 68 kenan, Allah Maɗaukaki ya ce, ƙul, ka ce, ƙul ce ne ko ka ce. Na taɓa wata tambaya, inda za a ce ka nemo ƙul, ƙul, ƙul a ƙur'ani sun kai nawa? Ƙuliya, ƙul a'uz, kana maganan farko farko, wannan aya, wannan a cikin tsakiyar suran ne za ka same su da yawa. Wannan suna kiran shi uslubu talqin, salo da ake laƙanta ma annabi magana. Ka ce, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, waɗanda aka ba su littafi, lastum ala shay'in, ku ba komai ba ne. Allah ya koyi ce ku ba komai ba ne hatta tuqimu tawrat, har sai kun aiwatar da dokokin at-taura tukun, wal injil, da Linjila. At-taura Annabi Musa aka baiwa alaihi salam, haka ne? Linjila Annabi Isa ɗanna na Maryam aka ba su. Duk waɗannan littattafan a yau ina suke? An canza su, an harrafa su. Amma inda za ka koma za ga dokoki ga sunan. Inda za ka ɗauki misali ɓangaren da suke kira a Taura a cikin Bible, a cikin Tsohon Alkawari, tun daga littafin Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, guda biyar nan da suke kiransu da Pentateuch, littattafai guda biyar, za ka ga dokoki a cikin. Misali, ka ɗauki littafin Leviticus, Allawiyun da Larabci kenan. Ai a ciki an yi magana kan haramcin shan giya. Har dokan shan giya mana da tsanani, kashe mutum za a yi misali. Amma sai suka harrafa suka bari, suna waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Irin su hijab a cikin Bible, rufe kai ga ya mace. Irin su yanke hannun ɓarawo. To ya kai ake zargin musulunci da abin da yake dokoki ne a cikin ku? Kuna son musulmi su bar nasu yadda kuka bar naku? Abadan, abadan. Shi ne Allah ke cewa ku ba komai ba ne sai kun tabbatar da dokokin attaura da kuma Linjila. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Qur'ani na ciki. Turawa da Yahudawa da Kirista, sai kun imani da Ƙur'anin Annabi Muhammadu kafin ku tsira.
Imaninku da Qur'ani da manzon Allah shi ke tabbatar da ingancin imaninku da Isa da Musa. In kuma ba zai yiwu ku yi imani da Isa da Musa ba sai ku imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam tukun. Saboda addinin shi ya shafe kowane addini. Bi shari'atihi kullu shara'i'i tunsakhu. In ji mawaƙin musulunci. Da shari'ar annabi ne dukkanin shari'o'i aka shafe su. Walizanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbihim tughyanan wa kufra. Wallahi ina ji mun karanta ayan nan jiya ko? Ko? Ko kamanta ce? Na'am. Lallai wato jazakumullahu khair. Da yawa cikin waɗanda suka kafirce ɗin nan ba abin da muka baka ke ƙara musu illa tughyanan, ɗagawa da kafirci. Fala ta'asa, ya manzo Allah, kar ka yi bakin ciki alal qaumil kafirin, akan mutane kafir. Kai dai kawai iya da saƙon, wanda ya imani ya imani, wanda ya ki kuma shikenan ka bar shi. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta mu kowa ba ne. Araftum? Aya ta gaba.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu, aya mai lamba 69 kenan cikin Alma'ida. Innal ladhina amanu, tabbas waɗannan da suka yi imani. Imani, imani so 811 Allah kira a Ƙur'ani. Imani, imani da mushtaqat ɗinsa. Ka san ko imani ba ƙaramin commodity ba ne. Imani shine kai, shine ne, shine 811. Shi yasa imani na matuƙar taka rawa, in ji Bahaushe, wajen fuskantar fitintunin rayuwa. Yanzu misali tsadan kaya da ya addabe mu yanzu. In ka sa imani ba ka buƙatar sai ka tsine ma wani shugaba ko wani gwamna, ba za ka yi haka ba. Ai wallahi gwamna ne jawo, ai ciyaman ne, shugaban wasu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir, cikin Shura aya mai lamba 30. Sai ka ga to ni wani ɓangare nake da shi na laifi na janyo musibar nan. Kana da laifinka, kana da naka. Ka gani? To imani kenan. Imani shine wato abin da ya tabbata a zuci, sannan harshe ya furta shi, sannan gaba ta aikata. Misali, ai mun yi imani Allah ne ya ce ai azumi. Mun yi imani. To wannan imanin da ya tabbata a zuci cewa Allah ne ya ce mu yi azumi, to ko ka yi imani kawai bai isa ba, sai kuma ka furta cewa eh, azumi na yarda daga Allah ne. Ko baka faɗa ba an san haka ai ko? To babbar magana to kuma sai fa ka yi. In ka ce na yarda Allah ne ya ce ai azumi, amma dai ni ba zan yi ba. A'a. To ai imani bai tabbata ba. So imani sai ya tara department uku. Zuciya ta ƙunshi abin, baki ya furta, gaba kuma ta mai ta aikata. Kuma imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Yanzu da azumin nan wanda ya mallaki miliyan 500, misali nake ba ku, Allah ya ba mu. Sai ce Ubangiji na yi kasafin miliyan 50 ma, na keɓe su zan ciyar da masu azumi miliyan 50. Yana da rarar miliyan 450, babin da ya taɓa su. To akwai mai miliyan 1000 shi kuma ba zai iya kashe miliyan 1 ba wajen wannan aiki. To za mu fi tsammanin imani ya fi ƙarfi a gun shi mai miliyan 500 har yake miliyan 50 a nan. A dai wannan janibi. Haka ne ko ba haka ba? Wanda a azumin nan misali zai saukan ƙur'ani masha Allah wajen sau 10. Ba ɗaya ke da wanda da kyar ya karanta baƙara ba, da ya fara hu zai fara bacci. Aka ba ɗaya ba ne. Saraka shi imani fa malam yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, yana kuma samun sartse da tasgaro idan aiki ya ragu.
Miji ya baki kuɗin cefane, hajiya yar uwa mai albarka, sai kuɗin cefanen nan ya rage. Tattara ki ce mai gida ga abin da ya rage mana. Imaninki zai haɓaka. In ku kun yi da shi, duk abin da ya rage ba matsala, ki cinye shi kenan, ki ci shi hani'an mari'a. Sauraka Allah ya ce waɗanda suka yi imani, Allah ka samu na cikinsu, ka riƙe mana imaninmu, ka kashe mu akan imani, ka tashe mu akan imani ya rabbal alamin. Waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka ce inna huduna ilai, waɗanda suka yahudantu, ai hadu ai raja'u ila tariqil mustaqim fi za'amihim, hadu kenan. An gane ko? Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw in kuntum, sai ce me? Wala ko walan? Duka biyu. Wala ta wace sura? Juma'a dai. Walan fa ta Baqara. Walan yatamannaw abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Lan ta Baqara ke. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Suratul Juma'a ke. Sura ta biyu, sura 66. Duk topic ɗaya ne. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka ce ku hadu, kun koma zuwa ga hanyar Allah, to inda gaske ku waliyan Allah ne, ku yi burin mutuwa mana. Saboda shi masoyi zai so ya gamu da masoyin shi. Ya ku Yahudawa, in ku waliyan Allah ne, ku bukaci ku mutu don ku haɗu da Allah mana. Ya kuke kauce? Araftum? Allah ya ce ya waɗanda suka yi imani da waɗanda suka ce hadu, mu Yahudawa ne, mun koma hanya. Wasani da Yahudawa da kuma Sabi'awa. Kun fahimce su ko? Su ne the Sabians. Wan Nasara, da kuma Nasara. An kira su Nasara ne saboda danganta su zuwa ga birnin Annasira ko Nazareth. Waɗanda suke kiran Kirista wai Masihiya, kuskure suke. Abin mamaki ne kaga manyan malamai suna cewa ai, musamman a Masar, almasihiyun laisu masihiyun. Sunansu a Ƙur'ani Nasara, ba inda nassin Ƙur'ani kira su masihiyun. Do Allah akwai alarmomi? Babu. Da dame za mu kira su da sunan da Allah bai kira su? Sunansu Nasara. Suna ƙoƙari su kira kansu masihiyun ne saboda su ce mu mutanen Almasihu ne. Ba abin da ya ɗauku da Almasihu. Almasihu ya yi nan, ku kun yi can. Amma an yi ne tadlilan saboda kawo mutane tashwishi. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin su waɗanda suka yi imani da Allah, tunda Allah ya ce innal ladhina amanu da kaza da kaza, to kuma waɗanda suka yi imani cikin su aya ko waɗanda masu imanin farko, khalas, imanin su ya tabbata. Yahudawan da Sabi'awa da suka bar wannan shirme suka yi imani da Allah, sun haɗu da jama'a farko kenan. Araftum? Waɗanda suka yi imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Allahu akbar. Ranar ƙarshe na zuwa. Shi yasa ake kira lahira lahira, li'annahu yawmun mu'akhkharun, an jinkirta shi. Ita kuma duniya duniya, li'annaha daniya faniya laysat baqiya. Araftum? Wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, suka kuma aikata aiki na kirki, to su waɗannan fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, su yi bakin ciki ba. Wannan kuma shine abin da za a gaya wa mumini. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kaga alla takhafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro dangane da inda za ku je, sabon wuri ne kabari, kar ku ji tsoro. Wala tahzanu, kar ku yi bakin cikin abin da kuka bari a gida. Domin dan adam lokacin mutuwa yana fuskantar abu biyun nan: tsoron wai the fear of the unknown, tsoron inda za a tafi. Allah ce ku ba ku da wannan tsoron. To mai ba da garanti ya ce kar ka ji tsoro. Ko kai ne kana tafiya a ƙungurmin jeji, jami'an tsaro suka je, Kar ka ji tsoro, wuce. Ya za ka ji? Ƙarfin gwiwa. Tare da a iya samun abin da ya fi ƙarfin jami'an tsaron. To nan mai duka ne ya ce kar ku ji tsoro, babu tsoro gare ku. Allah ka sa haka za a gaya mana lokacin mutuwa. Ya rabbal alamin. Babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba su yi bakin ciki ba. Abinda ka bari a baya Allah ne ke jibinta lamarin kowa. Aya ta gaba.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا
وحسبوا.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
لقد أخذنا هكذا لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل. حقيقة mun kafa doka ga Banu Isra'il, shine akhadna mithaqaka. Mithaq dokoki, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To mun kafa dokoki ga Banu Isra'il. Muka ce Banu Isra'il suna ne amma mai wato ƙwar biyu, akwai Banu da kuma Isra'il. Banu ‘ya'yan, ko ka ce bani, wannan matsala ce kuma na hawiya. Isra'il na nufin Abdullah da yaren Ibraniya, Hebrew. Isra, Abdu, Il, Allah. To kuma wannan suna shine sunan Annabi Yaqub, ko kuma ka ce kirarin shi. Domin Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tadha at-taura. Qul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Kenan Annabi Yaqub sunan shi, kirarin shi Isra'il. ‘Ya'yan shi Banu Isra'il. Wannan sunan ne a 1948 suka ɗauka suka kafa ma ƙasar zalunci da suka kafa da ake kira Isra'il a yau, wanda take da ta'addancin da take yi kowa ya gani. Allah ka kare musulmi daga zaluncin azzalumi. Mun kafa doka ga Banu Isra'il wa arsalna ilaihim rusula, mun aika musu da manzanni, rusulan kenan. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. A duk lokacin da wani manzo ya je musu da irin abin da zukatansu ko rawukansu ba sa so, fariqan wata jama'a kadzabu sai su ce ƙarya ne, wata jama'a kuma sai su ma kashe manzon kai tsaye. Ta'addanci kenan. Ka duba fa, su ƙaryata ko su kashe. Sun kashe Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, shi ma Zakariya sun kashe shi. Wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri al-haqq. To Banu Isra'il kenan. Wa hasibu, sun ɗauka, aya ta gaba, sun ɗauka Allah ta kona fitina, fitina ba za ta rincaɓo a kansu ba. Fa'amu, sai suka makance gabarin gaskiya. Wasammu, suka kurumce gabarin jin gaskiya. Thumma taballahu alaihim, duk da haka Allah ya karɓi tubansu, ko ka ce ya musu ainihin hanyar tuba suka tuba. Amma kuma thumma amu, suka sake makancewa. Wasammu, suka kurumce. Kathirun min, da yawa cikinsu. Wallahu basirun, Allah mai gani ne bima ya amalin game da abin da suke aikata. Kalli Qur'ani daki daki yana gaya maka abin da ya gabata, mana domin kada kai ka fada irin halin da suka kasance a kai.
Saboda gani ga wani ya yi shi wani tsoron Allah. Allah ka samu tsoraci Allah yadda ya kamata. Aya ta gaba.
لقد كفر النار وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لقد tabbas shakka babu faɗa kika ji. Wato alladhina qalu inna Allaha almasih kafar, waɗannan da suka ce wai Allah shine Almasihu, to lallai sun kafirce. To ka san kuma abin da suke faɗa kenan, cewa Annabi Isa ai Allah ne. Ai a'udhu billah. Allahu ya'kul, Allahu yanam, Allahu yabul, Allahu fi dawratul miyah, ma lakum kayfa tahkumun. Annabi Isa Allah ne? Ah, to Allah kuma ke ci, Allah kuma ke sha. Ta'ala Allah amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah jikan Ibn al-Qayyim rahamshe shi, ya ce a'ubbadal masih lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu. Ya ku Kirista, muna da tambaya, muna neman amsa ga duk wanda zai iya ba mu amsa. Idza mata al-ilahu bi sun'i qaumin amatuhu fama hadha al-ilahu. Inji Ibn al-Qayyim, ya ce in dai har Allah da kuka ce Allah Annabi Isa shine fa Allah fa wai kuma an kashe shi, shi wani irin Allah ne kuma halitta ya kashe shi misali? Ibn al-Qayyim kenan, very intelligent. Yace lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu idza mata al-ilahu bi sun'i qaumin amatuhu, anya sun kashe shin, to fama hadha, wani irin Allah ne wannan? Har ƙarshe inda yake cewa ta'ala Allahu an ifkin nasara sayus'alu kulluhum amma iftara. Ha'iya ce, Allah ya ɗaukaka gabarin ƙaryar da suke yi, kowa sai an tambaye shi kan abin da ya ƙirƙira na ƙarya ya danganta ma Annabi Isa. Lahira na zuwa. Shine Allah ya ce waɗanda suka ce wai Allah shine Almasihu ɗin nan ɗan Maryam, wallahi sun kafirce. Kuma ka duba shi Annabi Isa alayhi salam, ba za ka danganta shi ga wani uba namiji ba, haka ne? Amma za ka ce Musa ibn Imran. Shi Isa fa sai da ka ce ibn Maryam. Shi yasa kullum a Ƙur'ani Annabi Musa yakan ce ya qaumi, ya ku mutane, amma ba a taɓa samu a Ƙur'ani Annabi Isa ya ce ya qaumi ba, Annabi Isa sai dai ya bani Isra'il. Kun san hikimar? Yana daga cikin mu'jizar Ƙur'ani. Suka ce ta fuskar nasaba ba shi da abin da suka kira biological father. Mai uba cikin mutane shi ke cewa qaumi. Qaumiyya muntaza'atun min aljanib al-abawi la aljanib al-umawi. Hikima ce ta kitabullah. Saboda Annabi Isa bai taba ce ya qaumi ba, haka ne? Sai dai ce ya bani Isra'il. Anan ma abin da ya kasance kenan, ya ku ya banu Isra'il. Saboda Annabi Isa ya ce ya bani Isra'il u'budullah, ku bauta wa Allah. Rabbi, Ubangiji na, haka ne? Wa rabbakum, kuma Ubangijinku. Ɗaliban nahwu, me yasa ya ce wa rabbakum bai ce wa rabbikum ba? Nahwiyan. Na'am, wa ki ba da amsa? U'budu Allah rabbi wa rabbakum, bai ce wa rabbikum ba, limadha ya jama'a? طلاب اللغة العربية وينكم؟ طلابة إيه ما قنا منا أستاذ ارفع صوتك. وعليكم السلام. نعم، مفعول به منصوب. بارك الله فيكم. Karka ji shayin ba da amsa a fagen ilimi. In kai kuskuren shi kenan duk mu tare mu gyara mu juna. An gane ko? Maf'ulun bihi ne, amma maf'ulun bihi na nawa? Na biyu, Thani. Rabbi Shi wannan bai samu saboda munasabar ainihin idafa ce ko? Wa rabbakum, kuma Ubangiji, innahu, kuji, innahu, wannan hudin lamirin menene? Damiru sha'an, ma'ana yanda lamarin yake ku sani, man yushrik billah, duk wanda ya shirkata wani da Allah, duk wanda ya haɗa wani da Allah, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan mutumin Allah ya haramta mai aljanna har abada. Shi yasa duk cikin zunubi ba mafi muni, mafi hatsari irin shirka. Domin ga aya ta 72 ko, wanda ya shirka da Allah faqad, tabbas, harrama, Allah ya haramta mai aljanna. To sai ina? Wa ma huwa nar, makoman shi wuta ne. Kuma wa ma lizalimin min ansar, ainihin azzalimai ba su da mai taimako. In ka karanta wannan aya ta 72 a cikin Alma'ida da aya ta 48 cikin Annisa da aya ta 116 duk cikin Annisa da sauransu, duk suna magana ne kan haɗari da sharri da muni na shirka. Ɗauki aya ta 48 cikin Suratun Nisa, mai Allah ya ce? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman, haka ne, azima. 48 kenan. Duk wanda ya shirka ya kirkiri gundume min laifi a wannan wurin. A aya ta 116 cikin Annisa duk saƙon ɗaya ne, bambancin kawai faƙar dalla dalalan ba'ida. To kaɗa da wannan, wanda ya shirka Allah ya haramta mai aljanna, makomin shi wuta, kuma wa malil zalimin min ansar. Allah ka tsare mu da shirka. Yan uwa, shirka an ce tana ɓuya cikin mutane fiye da ɓuyan tururuwa dama baka ce akan bakin dutse cikin bakin dare. Tana da hatsari. Yanzu ba azumi muke ba? To sai mutum ya je cycle ɗin wanda ba su azumi, sai dinga wani shamo shamo, wallahi azumin yana bani wahala. To yana baka wahala, wa kake gaya haka? Ai ka toshe ƙofar mayi don wani misali, tare da ai kowa yana yi anan ba damuwa da shi, an fi damuwa da wanda ke azumin nafila, ba kowa ke ba. Sannan ka zo bini bini, wallahi azumi nake, to wa kake gaya? Shedan toshe mai ƙofa ake. Ko ka ɗauki abinci ka kai na sadaka, amma kuma ka tafi da 'yan kyamara, ce ku ɗauka, ku ɗauka a san mana. To kila ka ce a na ɗauka ne saboda alhajin da ya ce in ya tabbatar na iyar. Kila wannan ka iya karɓar wannan uzuri. Ko gwamnatin tarayya ta ce misali a kai abinci a raba a Kano masallatai kaza, ka ce to ya kamata mu tafi, cameraman crew ku zo, gashi na kai, ku shaida. Amma in ba wannan uzurin ba ne, ka yi abu sannan kuma kana son ka faɗa ka nuna ana gani, muna jin tsoro kada shaiɗan ya shigo ya daka wawa kan aikinka. Tun da dan Allah kai, bar ma Allah ɗin. Amma abin da ya zama dole sai an yi rubutu, tsari na gwamnati, wannan babu laifi, dole ka yi don kar a tume ka cewa ba ka yi gaskiya ba. Hanal waqtu? Hanal waqtu. To, ƴan uwa masu daraja, za mu tsaya aya ta nawa kenan? 72. Za mu tashi da laqad kafara har wa yau in Allah ya raya mu gobe. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصرك يا رب العالمين. Allah ka ƙara mana zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki ya Allah. Ka sanya azumi ya zamanto karɓaɓɓe ya Allah. Allah kar ka sa mu yi ƙishirwan banza ya Allah. Allah kar ka sa mu yi wahalan qiyamul layl babu lada ya Allah. Allah ka sa mu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.